Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta matsa domin ɗaukar ɗan wasa Erling Haaland. Eduardo Camavinga, Jude Bellingham sun dawo. Ya tsarin tafiyar lissafin zai kasance na tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Shakka babu, Franco Mastantuono yana buƙatar garan bawul. Marcus Rashford na son tikitin dindindin na zama sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani musanjan 'yan wasa na niyyar tunkarowa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Shin wa'annan wani 'yan wasa ne? Tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa wa'annan su ne kanin labaran namu ne yau. Muna fatan za ku gyara zama domin jin ƙarashen su da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan sabuwar tashar tamu ta yau, muna fatan zaka daure ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin samun labaranmu da zarar mun dora ba tare ɓata lokaci ba. Kamar da yadda lissafi ya bayyana, mai sauraron mu, tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa akwai wani babban al'amari da ke tunkarowa, wanda shakka babu za mu iya cewa daga ɓangaren sansanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai yiwuwar za su iya aminta da wannan lamari. A ina daga sashin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɓangaren magoya baya, tabbas ba lallai al'amarin ya faru ba. A ina tsarin tafiyar lissafin ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ko kuma kishin kishin din, sakamakon mun ji wani batu yana bullowa daga wata jarida. Akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su iya yin swapping ɗin 'yan wasa. Ma'ana ɗan wasa Federico Valverde da kuma ɗan wasa Kobbie Mainoo, kamar da yadda jaridar Transfer Live News ta bayyana. Wanda shakka babu, mai sauraron mu, tabbas idan muka yi la'akari dangane da wannan tsarin tafiyar lissafin ta fannin batu akan musanjan 'yan wasa, tabbas za mu iya cewa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba lallai su aminta da wannan al'amari ba. Inda za mu iya cewa daga sassanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tabbas babu shakka za su yi maraba dangane da wannan al'amari na ci gaba da zai zo ƙungiyar tasu. Amma tabbas za mu iya cewa tabbas wannan labari ya kasance speculative report ne, bi ma'ana labarin da bai inganta ba kuma babu wani sahihi, illa iyaka kawai rumors ce take yawo, amma komai ka iya faruwa. Daga ɓangaren batu akan makomar ɗan wasa Marcus Rashford, mai sauraron mu, lissafi ya tabbatar da cewa daidai wannan gaba ɗan wasa Marcus Rashford fa ba lalle ya koma gida ba. Sakamakon al'amari ya nuna cewa tabbas dan wasan ya riga da ya bayyana batun cewa tabbas yana son samun tikitin dindindin a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Hakan ya faru ne bayan wasan da aka tashi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. A inda dan wasa ya samu nasarar zira ƙwallo guda biyu har ya samu nasarar lashe Player of the Week na Champions League gaba ɗaya kwata. Shakka babu al'amarin ya kasance gida biyu. A inda wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna ganin cewa tabbas dan wasa Marcus Rashford idan aka bashi babbar dama, ya samu babbar horarwa da kuma gogiya da kuma tsarin tafiyar lissafin gane yadda link din yake, to tabbas zai taɓuka abin arziki. A inda kuma suke Allah wadai da tsarin tafiyar lissafin, me yasa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta mallaki wannan dan wasa daidai wannan gaba? Wanda shakka babu suke ganin cewa tabbas kwalakwalan ma da ya samu nasarar zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle tabbas loki ne, sakamakon ya zubar da dubun su kafin ya samu nasarar zira wa'annan ƙwallo. Amma dai bamu sanya tsarin tafiyar lissafin zai kasance ba. Tabbas za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take da ruwa da tsakiya kan lamarin, tabbas wataƙila za ta iya yin duba. Sakamakon idan ƙarshen shekara ta zo kwantiragin sa ya ƙare na aro daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, tabbas Barcelona za ta yanke hukunci, za ta siye shi ko kuma dai zai koma Manchester United. Amma ta raɗin kan ɗan wasan, shakka babu shi ɗan wasan ya riga da ya bayyana batun cewa tabbas baya son barin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona, yana son samun tikitin dindindin kamar da lissafi ya bayyana. Idan muka yi waiwaye zuwa tsarin tafiyar lissafin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauraron mu, rahoto ya bayyana batun cewa tabbas a daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan ta sa ido akan ɗan wasa Erling Haaland. Sakamakon mafarkinta shine ya maye gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski na tsawon lokaci. Amma ba a nan take ba, an nan ne godari kai. Ya kuke ganin abubuwan za su kasance? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daidai wannan gaba za ta iya fitar da maƙudan kuɗaɗe domin mallakar ɗan wasa Erling Haaland, duk da cewa kowa ya san cewa ɗan wasan ya sanya kwantiragi har na tsawon shekara 10.5 a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Kowa san da wannan lamari, amma shin ya kuke ganin batun? Shi kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya mallakar ɗan wasa Erling Haaland ta hanyar fitar da kuɗi? Idan ma an siye shi, ya batun rijistar sa? Ku duba ku gani, 'yan wasan da basu taka kara sun karya ma na euro miliyan 30, 40, 70 ana kai ruwa rana. Wanda batutuwa ya tabbatar da cewa a daidai wannan gaba in dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana buƙatar ɗan wasa Erling Haaland, let's take estimate, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta iya cazar ta kuɗaɗe kimanin euro miliyan 250 ko kuma kimanin euro miliyan 300. Dalili ko shine tabbas akwai kwantiragi mai yawa kan ɗan wasan. Wanda dai tabbas za mu iya cewa daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai ba mu san me ta taka ba har ta fara hankoro da kuma mafarkin ɗaukar ɗan wasa Erling Haaland, amma dai ba mu san al'amarin ya zai kasance ba. Ba na mai sauran mu, bari mu waiwaya zuwa tsarin tafiyar lissafin batu akan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin tattauna akan abubuwan da suke faruwa. Wanda shakka ba mai sauran mu za mu iya cewa daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tabbas ta yi siyayya zabba. Za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fitar da kuɗaɗe a kakar da ta gabata, wanda za a iya cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid rabon da ta fitar da kuɗaɗe ta sai 'yan wasa tabbas an manta.
Wanda shakka babu dangane batu akan siyayyar da ta yi, tabbas dan wasa Franco Mastantuono na ciki. Wanda wasu magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna ganin cewa kamar an yi zaɓen tumun dare, sakamakon tabbas performance ɗin ɗan wasan bai kai a ce ana saka shi a cikin jerin jadawalin 'yan wasan farko ba, bi ma'ana first 11. Wanda batutuwa ya tabbatar da cewa, mai sauran ma, daidai wannan gaba wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna nan suna complain, a inda wasu kuma suna nan suna bayyana batun cewa tabbas akwai ajiya mai kyau a ƙasa dangane batu akan ɗan wasan. La iyaka tabbas a ba ɗan wasan lokaci, tabbas zai nuna kansa. Duba da la'akarin wani dalili guda ɗaya, sakamakon kowa ya san cewa Xabi Alonso ya kasance koci ne mai nisan tunani da kuma zaɓar ɗan wasa da kuma hange akan cewa wani ɗan wasa ne zai kawo ci gaba a ƙungiyar tasa. Wanda tsarin tafiyar lissafin, mai sauran mu, za mu iya cewa daidai wannan gaba, tunda aka ga Xabi Alonso ya mayance wa ɗan wasa Franco Mastantuono, har yana yin shifting na canji, ɗan wasan yana kasancewa a ciki kusan ma sai an tashi. To tabbas za a iya cewa fa akwai babban alamun cewa tabbas ɗan wasan zai kasance wani a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bayan na, mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa dawowar ɗan wasa Jude Bellingham da Edward Camavinga fa tabbas za mu iya cewa fa akwai babban cakwakiya, sakamakon tsarin tafiyar lissafin zai ruguje na tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fannin sake garan bawul, duba da al'amarin yadda zai kasance. A inda wasu magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suke bayyana batun cewa tabbas shakka babu ɗan wasa Jude Bellingham baya da wani lissafi illa iyaka kawai yanzu yana zuwa ma a neman masa kuɗi, sakamakon tabbas ɗan wasan ya kasance first 11 na sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid now and here after. Wanda shakka babu suka bayyana batun cewa tabbas a taƙaice ɗan wasa Jude Bellingham babu makawa yana ɗaya daga cikin first 11 ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ga ɗan wasa Edward Camavinga ya riga da ya dawo. So ya tsarin tafiyar lissafin zai kasance, mai sauraron mu? A inda zamu iya cewa wasu suna nan suna raba abubuwan gida biyu. Wasu na cewa tabbas sai dai a da 3 4 3 5 2 ko kuma a dawo 4 4 2, sakamakon ɗan wasa Jude Bellingham ma ya samu guri a tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A tattauna da aka yi da Xabi Alonso dangane da batu akan dawowar ɗan wasa Jude Bellingham ga kuma ɗan wasa Arda Güler, a inda ya bayyana batun cewa tabbas haɗa waɗannan 'yan wasan ba zai kasance abin soyuwa da ci gaba a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sakamakon tabbas ba na ajiyewa ba ne. Ya ƙara da cewa shakka babu tsakanin ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Arda Güler babu wani ɗan wasa da zaka zo ka ce zaka ajiye shi. To mai sauraron mu, muna fatan idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin samun labaranmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.